بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya tsawaita rayuwar mu zuwa wannan ranar da albarka, ranar Talata 11 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1446, wanda kuma shi ne iri na 11 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin wannan sura mai albarka, suratul Zukhruf. Muna a suratul Shura ko suratul Shura. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe zukatan mu, ya fahimtar da mu abubuwan da za mu karanta. Allah ka tausaya mana, ka fahimtar da mu ma'anar waɗannan ayoyin da za mu karanta. Allah ka sa ya zama mai tsira ga mu duniya da lahira. Bismillah.
49.
Karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Ba nan ba ne ba. Sura ba kawo nan ba. Suratul Shura ne ba.
Mun ce Zukhruf, ku ce Zukhruf.
Aya ta
Ni ma na san sura ne, kuma an ce wani. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Na sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin samai da kasai na Allah ne.
Ya khluqu ma yasha, Allah madaukakin sarki yana halitta abin da yake so, yana halitta abin da yake so. Ya haru liman yasha'u inatha, wanda ya so sai ya bashi ‘ya'ya mata zalla min al'aura, wato daga cikin ‘ya'ya sai bashi inathan, wato zallan mata kenan. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wanda ya so kuma sai ya bashi ‘ya'ya maza zalla. Aw yuzawwijuhum, ko kuma ya gauraya musu, ay yajma'uhum, ya hada musu zukuranan wa inasa, wanda su kuma hada musu maza da mata. Wannan ita ce cikin ni'ima wajen haihuwa, a haɗa maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda kuma ya so Allah sai sanya shi zama bakarari, ma'ana ya zama juya kenan. Fala yalidu, ba zai haihu ba, wala yulad lahu, ko ba a haifa masa ba, ba zai haihu ba ko shi ko ba za a haifa masa ba. Innahu alimun, saboda shi Allah masani ne bima yakhluqu, da abin da yake halittawa, khabirun, sannan kuma shi mai iko ne ala ma yasha, akan abin da yake so. Wa min lutfihi, yana daga cikin tausayin Allah, ya faru zalika, yana aikata hakan ne li yajliba uqulahum, domin ya jawo hankulan mutane, ila afari qudratihi, zuwa ga ainihin wato alamu na ƙarfin ikonsa, wa iradatihi, da kuma nufinsa, la'allakum tujibuna da'awatahu, domin ku amsa wa kiransa, ila ma yanfa'ukum, zuwa ga abin da zai muku amfani. Wannan a cewa Allah madaukakin sarki yana ba mu wasu ‘ya'ya mata zalla. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya buɗe gurin manzon Allah ya ce mishi, ka ce kai manzon Allah ne? Ce ƙwarai ko. Sunna da wasu tambayoyi da zan ba wayannan tambayoyin ba wanda ya san su sai dai manzon Allah. Saboda haka lokacin da ya sai ce mu, Allah madaukakin sarki idan ya tashi kiyama, lokacin da Allah ya naɗa wannan ƙasan da muke ciki, to su kuma mutanen duniya da suke. In Allah ya naɗa wannan ƙasan, to su mutane kuma suna da lokaci. A lokacin da yake ma annabi wannan tambayar, wallahi tallahi shi kashi manzo Allah shi bisa an san.
Allahu akbar.
Amma ya gane cewa ba wanda sai wannan tambayar sai annabi. Tambaya ta gaba, idan an ƴan aljanna suka shiga aljanna, me a farko abin da su fara ci? Me a farko abin da su fara ci? Ina tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shi. Dan cikin tambayoyin kuma tambaye shi, ko me ke sa idan an tashi haihuwa a haifi mace ko a haifi namiji? Tambaya ta gaba, ko me ke sa ɗan mai kama da uwa ko kama da uba? Ba wanda zai ba da wannan ansa sai in shi manzon Allah. Ni da kuma da aka Jibril ya zo da wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya naɗa wannan ƙasan take magana, mutane a nan suke yi ce suna kan wata gada ne a tsakiyar wutar jahannama, suna kan sirati ke. Lokacin da Allah ya naɗa wannan ƙasan, mutane suna ina? Suna kan sirati. To wasu mutane ne farko da su fara ƙetare wannan sirati? Ce su fuqara ummati, su talakawa cikin al'umma.
Allah
Ya Allah ya ce Allah sai wani masara kan kira sai talakawa al'umma.
Muna da sauƙin hisabi. Domin nawa ka kashe a duniya kawai.
Gaba ɗaya bai fara da wata ce wani ba su ba. Allah ya sa mu dace. To da yadda farko abin da za su fara ci idan su shiga aljanna, sai shi za su fara cin hantan kifi ne. Hantan kifi shi abin da za su fara ci.
To me yasa idan aka haifi yaro sai yaro mai kama da uwa a sai zama an haifi mace ko a haifi namiji, me yake sa wannan? Sai ce to idan ruwan mace ya riga shiga cikin mahaifa kafin namiji, to mace za a haifa. Idan kuma ruwan namiji ya riga shiga mahaifa kafin mace, to namiji za a haifa na izinin Allah. To me ke sa ɗa ya kama da uwa ko ya kama da uba ko ya kama da ɓangaren shi ko ɓangaren uba? Abin da yake faruwa shine idan ruwan namiji ya fara shiga cikin mahaifa, ɗan ne wani namiji. To idan kuma ruwan mace biyo baya, to wanda ruwan shi fi yawa, to shi kuma ɗan zai kawo. Kenan ko da ruwan namiji ne fara shiga cikin mahaifa sai na mace, to amma ko na mace ya fi yawa, to ɗan zai zama namiji, amma kuma ya kamata ɓangaren wa dangin uwan shi. Idan kuma ya zama idan mutum ne ruwan namiji ya fara shiga cikin mahaifa kuma ya fi yawa, to ɗan zai zama namiji kuma zai kama da dangin uwan shi da izinin Allah. Sannan idan ya zama ruwan mace ne ya fara shiga mahaifa kuma ya fi yawa, to ɗan ya zama mace kuma za ta kama da ɓangaren uwanta. Idan kuma ruwan ta ne ya shiga mahaifa amma kuma ruwan namijin ya fi yawa, to sai zama mace za a haifa amma kuma za ta biyo dangin uba ne. To me ke sa yaron ya zama namiji ko mace amma ko wani lokaci kafar shi kamar dangin uwa, sauran fuskar shi kuma kamar dangin uba? Kana kallon wasu gaɓuɓɓan na shi in gidansu manya ne dangin uba ne, sai ka ga danƙon shi zara, amma kan fuskar shi kuma zai kawo da dangin uwa. Shi kuma na abin da yake faruwa shine idan lokacin da ruwan ya riga shiga cikin mahaifa sai yawan su zama ɗaya, da ruwan namijin da na mace ruwan su zama yawa ɗaya, to yaro zai zama wani ɓangaren shi ya kama da ɓangaren uwa, wani ɓangaren halitta su kuma ya kama da ɓangaren uba da izinin Allah. Baya kama da wannan ansa sai ce gaskiya ne, wannan abin da ka faɗa gaskiya ne, ya maka lafiya. Tambaya ce ta fahimta ko tambaya ce ta kuri? Duk da wata riwaya ta nuna cewa wannan sai shi ne sanadiyar musuluntansa. Allah ya sa mu dace. Daga da wannan hadisi dogo, dan hadisi ne mai tsawo ƙwarai da gaske. Akwai maganganu da ya mulku kudure akan wannan ainihin gaba, inda ina so mu karanta waɗansu kaɗan daga ciki domin ma'ana ya ƙara fito mana fili. Ya ce wa qad bana al-qadi Abu Bakar bil Arabi ala hadhihi al-ahadith bina'u. Shi haƙiƙa al-qadi Abu Bakar ibn al-Arabi ya gina wato hukunci akan waɗannan hadisai. Fa qala, ya ce inna lil ma'aini arba'atu ahwal. Lalle kamar innan ruwa guda biyu, ruwan namiji da mace, idan sun haɗu da juna to akwai halaye guda huɗu da suke faruwa. Al-awwal, hali na farko, an yakhruja ma'ur rajuli awwalan, ya zama ruwan namiji ne ya fara fita. Da yake nan daga ruwan namiji ya fara fita, yanzu kawai abin da bisa bayanin da muka yi, ɗan zama ne namiji. Asali na biyu, an yakhruja ma'ul mar'a, ruwan mace ya fara fita awwalan da farko, kawai daga wannan lissafin namu da ɗaya zama ne mace. Asali da ce na uku, an yakhruja ma'ur rajuli awwalan, ruwan namiji ya fara fita wa yakunu akthar, ya zama shi ne fi yawa. Ɗan zama yaya?
Namiji.
Ɗaya zai zama namiji kuma zai kama da dangin uba. An gane da kyau, ba sai ya kama da uban ba, tana iya yiwa ko uban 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 uba can kamar yake wani ya wata ga wani shi. Arabi ya ce na huɗu, an yakhruja ma'ul mar'a, ruwan mace ya zama shi awwalan shi fara fita, wa yakunu akthar, sai zama kuma shi ne yafi yawa. Ya za a kenan?
Zai kama da yunwa.
Yawa, ya za ta zama mace Kuma za su yi kama da dangin uwa. فإذا خرج ماء الرجل أولا وكان أكثر جاء الولد ذكرا. Yace idan ruwan namiji ne ya fara fita da farko kuma ya fi yawa, to ɗa zai zama namiji. Da hukumin sabaka, saboda hukuncin rigaya da wannan ruwan shi yayi. Wa ashbaha alwaladu a amahu, sannan kuma yaro zai kama da dangin ubansa ne da hukumin kasra, saboda ruwan ya tsiro shi ne, ruwan uban shi ne ya fi yawa. Wa in kharaja ma'ur rajuli awwalan, idan ruwan namiji ne ya fara fita, lakin lamma kharaja, sai dai kuma yayin da ya fita, ma'ul mar'ati ba'dahu, sai ruwan mace ya biyo baya, kana aksa, kuma ruwan mace ya zama ya fi yawa. Eh, kana waladu zakaran, tabbas zai zama namiji da kuma sabab, saboda hukuncin na rigaya na ruwan mahaifinsa. Wa ashbaha aqawalihi, amma kuma zai yi kama da yan dangin mahaifiyarsa. Da hukumin ghalabati ma'il mar'a, saboda hukuncin ruwan mace ya rinjayi na ainihin uban. Wa in sabaqa ma'ul mar'ati, idan kuma shi ruwan mace ne ya gabata, lakin lamma kharaja ma'ur rajuli, sai dai kuma lokacin da ruwan ɗan namiji zai fito, kana a alamin ma'il mar'a, sai zama kuma ya mamaye ruwan ainihin mace, kana wani unsa, tabbas yaro zai zama mace. Da hukumin sabaka, saboda hukuncin rigaya ma'ul mar'a na ruwan mace ya riga shiga. Wa ashbaha amamahu, amma kuma wajen kama zai kama da dangin ubansa ne. Bi hukumi a galabati ma'ir rajul, saboda ruwan namiji ya rinjaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ƙara ya ce wa bin jibani hadhihi al-aqsam, da lura da waɗannan karkasuwa a wannan lokacin, yantasibul kalam, ake ainihin wato ainihin danganta magana, wa yartafi ta'aruf an al-ahadith, kuma ake kawo da ta'arudi tsakanin hadisan. Wa subhanal khaliq al-alim, ya ce tsarki ya tabbata ga al-khaliq, mahalicci, al-alim, masani, shine wa Allah ya sa mu dace. Saboda kenan wannan na nuna maka idan Allah madaukakin sarki baka ya'ya mata, laifin matan naka ne? To in ma laifin ne
Nasa nashi.
ko ne ko ai ma laifin ne? Saboda ne saboda ba ta jin haushi ne ta ga musu ya mace shi ne yake cewa yanzu misali idan kun lura wannan bayanin da kyau, yanzu da aka sa da ya zama an haifi ya mace laifin waye?
Laifin shi ne.
Me yasa? Ina ne ne ke wa kada da kaka sake zargin ta ba laifin ta wani in ma laifin ne to za ka yi tunda kai ne kake kawo ne ina ma ta gani da kyau. Sannan
Ya ce matan ta haihuwa mace ya mata. Ta haihu shi ne ce zai ɗauki mataki. Ya ɗauki matakin ko ya inganta, ya ɗauki matakin ya je ya ko roba na guga. Tana dab da aihuwa, ya ce ya rantsa, ya ce in ki haifa, in ki sake haifa, babu shakka jikin ki zai gama. Lokacin na kuda ya zo ya ki kira ga likita, ya tsaya tsayin daka cewa lallai in dai duk da tana naƙuda, inda ta kuskura ta haifa mishi ba shi kaza, sai kuma ga namiji. Sai ya ce ba dama a burki.
An gama wannan labarin da ba na musulmi ne wanda ya wannan. Matarsa ita ta haifa mai yaya mata. Ta haifa mai yaya mata da ta samu ciki. A gurin naƙuda tana wannan gurbin sun da ko zai kira mata da kawai sai zara da dan kun inji ige ake cewa bel bel ɗin injin markaɗe. Ya ce wallahi tallahi ba a ko wanda zai kira miki. Idan ki kuskure ki haifa min mace, wallahi sai na bani ki. Amma gaskiya ba musulmi ne wanda labarin ma kiyawa a kai shi. Ina fata an gani. Shi ke nan kawai ta gudu su tana Allah ka taimake ni, Allah ka rufa min asiri, Allah ka kunya ta ni. Ta tashi haihuwa kawai sai subul sai ta haifa namiji. Sai kwashe da shi da tsaya ce raba gurin ki. Allah idan laifi ne laifin wani. Ina fata an gane da kyau. Ashe ita ne kamar ta yi ta ɗauki mataki a kan shi. Ina fata an gane. Ba kai ne kamar da ƙarin gajin haushinta ba. Sannan wanda za ka Allah ya masa ‘ya'ya maza Sai ta ya maza shi ma na zumbura baki na so Allah ba shi mace. Duk wanda Allah ba shi maza da suka ga shi wani sha'awar ne mace ta zumbura baki shi ma. To laifin waye? Laifin ta ne? Laifin ta ne? Da kake ta ya maza laifin waye? Laifin ta ne kake riga ta ne? Kake riga ta kawo. Saboda haka ku gane cewa abin tsari ne wa. Idan Allah madaukakin sarki na so a haifi namiji sai ya kaddara ka riga ta. Idan Allah yana so ya halicci mace sai ya kaddara shi kuma ta riga ta bayar da kuka iya kuma. Tunda ba aikin ku ba ne, aikin Allah ne. Kuma kai da kake bakin ciki da damuwa Allah ya baka ya'ya mata, to wanda kuma ya samu karkata shi kuma yaya? Wanda shi bai haifi komai ba, shi kuma sai yaya?
Damuwa ne da tarin yawa.
Kun gane da kyau? A ce a baka ya'ya matan ma zalla ni'ima ce. Ko kun san ma malamai suka ce yana daga cikin farlan ƴa mace da ma Allah ya fara gabatar da ita a cikin jinsi a wannan nau'in wannan ayar, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, sai ce ne ya haɓu liman yasha'u inasa. Wanda Allah ya ce sai fara bashi ƴaƴa maza, ƴaƴa mata zalla. Suka ce saboda farlan ƴa mace shi za fara gabatar da ita. Ko kun san bincike ya nuna ƴaƴa mata sun fi tausayi? Ƴaƴa mata sun fi tausayin iyaye?
Haka ma yake.
Sun fahimci wani da kyau? Yanzu ɗan namiji zai iya samun naira 100,000 ya kashe ma iyalan shi, ba ka san uwan shi ba ka san uwan shi a ciki. Amma da wuya ƴa mace tana gidan aure ta samu 50,000 ya zama a ciki a ce ko magi ba ta kawo mahaifinta. Ta samu 50,000 ta kashe su taɓa ce ko gishiri da ta tsoro ta kawo gida wajen mahaifinta.
Gaskiya ne.
Eh? A tausayi ne. Na ba ta gane tausayi ne.
Ko ba ku gashe ne. Ko ba ku gashe ne. Na namiji sai ya zo da
Ya lashe abin tas. Wallahi sai dai kina min 5,000.
Zai kai ma Ba zai kai ma.
Wallahi je lashe da shi iyalin shi. Amma a ciki ba na gyata ba da babba ne. Amma ita kuma yanzu tana ci ne wala tana ta iyayenta ko da ba ta kai musu. Ina fata an gane da kyau. To sannan ba abin alfahari ne idan Allah ya baka yaya maza ka rinka wani abu, ka rinka wani buri kana mai tsaron yafi yaya mata. Akwai wani mutum lokacin yana matashi da an haifa maka yaya mace sai ce an haifa mai aura za ta hau wa haka ya zai ce sai to a wallahi an haifa mai ne aura. Shi ke shi in ya ka maka mace wallahi ta maka dariya. Sai ce an haifa maka ne aura za ta sha wa za ta fa an haifa jaka suke sharke ba za ta shawa. Wannan ita ce ɗabi'arsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya jarraba shi lokacin da ya zo ya fara aure, aihuwan farko shi ma kawai sai aura. Kuma ya yi haihuwa na biyu aura. Haihuwa na uku aura. Haihuwa na huɗu aura.
A sai ce ya tuba ma.
Wallahi
Sai ya kuma musu.
Wallahi na gashi.
Ya rufe ne bai ce ya tuba.
Haihuwa na biyar aura. A na shida aura. Na bakwai aura. Yau yau amarya ita ma haihuwa zuwa aura. Allah kida aka daga ya goma shi. Ita mata. Da aka sha yau na 13 ba ga nan sai ga namiji. Dangi aka dinga ihu ana murna. Ihu. Ana murna. Ana da namiji. Sai da yaron ya taso haka kai sai mutu. Allah ya shirya da mu. To ashe kaga ba a so idan wani Allah ya mishi irin wannan kar ka mai gaba kuna aibata shi. Ina fata an gane. Amma kuma na sani duk sallah su suke mai laya. Duk sallar duniya su suke sami ragon laya. Su aure.
Allah shi yadda kyauta ce ta Allah. Idan Allah ya kamata ka yi godiya ne. Ina fata an gane, ka ce Allah ka sa ka shi mafi alkhairi. Ko kuma yana daga cikin birnin 'ya'ya mata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata bai fifita 'ya'yan shi maza a kansu ba, da kuma turbide su da kuma turbide su gari ba da kashe su ba sai suna yara, kuma sannan bai wulaƙanta su ba, Annabi ya ce kunna da musu tira minan nan za su zama mai kariya daga shiga wuta. Ban da ya maza.
Sunan maza, ya'ya maza ba su da wani garanti.
Ba su da shi. Ina fata an gane ki. Ƴaƴa mata da suke ranar lasisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko tsara da cikin farkon ƴaƴa mata, hatta Qur'ani sai sun rubuta biyu, sai ruwa biyu, sai da suratul nisa'i kubra da kuma suratul nisa'i subra. Ina fata an gane. Akwai suratul nisa'i babba, akwai suratul nisa'i karama. Suratul nisa'i babba ita ce suratul nisa'i kai da kake ji. Ita kuma suratul nisa'i subra ita ce suratul talaq. Ina fata an gane ki. Ita ma tana da suna suratul nisa. An gane da kyau? To su kuma yana nasu. Na? A nan da maza za ka yi mata. Eh? Allah ya sa mu dace. Amma su ne ruwan suratul nisa. Allah ya sa mu dace. Saboda ƴaƴa mata suna tausayi. Ku daina jin haushi idan Allah madaukakin sarki muku arzikin ƴaƴa mata, ku yi addu'a Allah ya shirya muku su ya kuma sa musu albarka. Ya sa rayuwarsu ko ta zama alkhairi gare ku da kuma dukkan al'umma musulma. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sai Allah madaukakin sarki ce.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
Sura ta ƙare kenan. Allah madaukakin sarki cewa ma kana li bashari, zai kasancewa ga wani mutum an yukallimahu Allah, Allah ya magana da shi mu'ayanatan, ido da ido ya magana da Allah, a ba ta yi ba. Ina ba ta gane da kyau. Illa an yuha ilayhi, sai dai ayi wahayi zuwa gare shi, wahayan fil manami, ko dai ayi masa wahayi a cikin bacci, aw bil ilham, ko kuma ta hanyar ilhami, aw min wara'i hijab, ko kuma ayi masa wahayi ta bayan hijabi, bi an yasma'ahu kalamahu, ta yadda Allah zai jiyar da shi maganansa, wala yarahu, ba tare da yayin shi ba, kamar waqa Musa alaihi salam, kamar da hakan ya faru ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ko lokacin da Musa ya jina ga yana da aka tattaunawa da Allah, Allah madaukakin sarki yake ba da labarin abin da ya faru lokacin da Musa ya zo. Allah madaukakin sarki kira shi ya ce ya Musa, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqim as-salata li dhikri. Kaga Allah yake kiran shi yana ya Musa, ya kai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, innani ana Allah, lalle ni magana ne Allah, fa'budni, ka bauta ni, wa aqim as-salata li dhikri. Har suka je inda Allah yake mai tambaya, ma tilka ne minka ya Musa, Me yana hannunka ya Musa? Qala hiya asa, ya ce Allah sanda ta ce, atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami, ina kan dogara ne da ita, kuma kan ina kakkaɓo ma dabbobi, ina kula da dabbobi, ina kakkaɓo musu abinci da ita. Wa li fiha ma'arib ukhra, ina ma wadansu amfani da ita daban. Qala alqiha ya Musa, Musa ce ko da ita fara qaha fa idza hiya hayyatun, tsakanin guda yake da Allah. Sannan kuma lokacin da yake so mutanensa su gaskata abin da ya dace da Allah, sai ya zaɓi mutum 70 don su je su ji maganar Allah. Wa Musa qawmahu 70 rajulan li miqatina, ya zaɓi mutum 70 ma'abota hankali da ilimi a cikin su don su je su ji maganar Allah. Da ya je da su, Allah ya magana, suka magana da Allah. An gane ko? Sai suka ce ya Musa, lan nu'mina laka, ko ba za mu imani da kai ba hatta nara Allah, sai mun da in Allah tukuru kawai ruwa ta ji mun ci ba da yake ba. Ina ba ta gane. Sai Allah ya tamu da ba kalin Musa da a ba kalin rajfa a wata ba kalin Musa da sai tsawa ta kama su, suka fada a mace gaba ɗaya. To sai an mun gani da su wani tarko kuma a kaga mun nan da mutum 70. A ne da su wani muraje shi da Allah, sun ma Allah rashin hankali, sun mutu. To kana ya kashe ne mutum 70. Eh, wa ya kashe su? Allah ya samu dace. Shi ne Musa kama addu'a na rabbi law shi ta alaka min qablu iyya. Allah da kaso za ka halaka su tun kafin mu zo. Allah har ni kaina ma ya kama addu'a ya tsaro ko Allah. Shi ne Allah maka da sai suna ba Allah min ba'di mutikum la Allah ko to ya kashe su. Allah ya samu dace. Ku gane ba da Allah magana da kai. An gane ke ido da ido, sai dai ko dai ta hanyar ilhami ko ta hanyar a aiko manzo, na ba ta gane, ko kuma ta hanyar yana magana da Allah yana jin sautin sa ba tare da ya ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shine wala an yusilu rasula ko kuma ya aiko masa ilhami. Shine a kin sama fahimtar abu a zuciyarka kuma da daidai. Ina ba ta gane, shi ake ce mai ilhami. Irin wannan ya kai maka zuwa wa auha rabbuka ila an-nahari an ittakhidhu min al-jibali buyutan. Shi ne wa Maryam, mahaifiyar Maryam, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Allah ya samu dace. Wahayi ne ilhami. Aw yursilu rasula, ko kuma ya aiko masa da manzo malakan, malaika ka Jibrilu, kamar malaika Jibrilu, fa yuhiya rasul, sai ma manzon nan wahayi ila mursal ilayhi, zuwa ga wanda aka aika saƙon zuwa gare shi, ayyukan limu, sai magana da shi bi iznihi, da iznin Allah. Ma ya sha'u, abin da yake so a gaya masa, ma ya sha'u Allah, abin da Allah yake so a gaya masa, innahu ala Aliyu, lalle Allah ya kasance Aliyu maɗaukaki ne an sifatul muhaddithin, daga sifofin wato kirkirarru fararru kenan za su lalace wata rana. Hakimun fi sulhi, sannan Allah da hikima ne a cikin aikinsa. Wa kadhalika, kamar haka ya ayyusul iha'ina ila ghayrika, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga waninka, min rusuli, daga cikin manzanni, auhayna ilayka, haka muka yi wahayi zuwa gare ka ya Muhammad. Ruhan, muka yi maka wahayin ruhi, huwa alquran, ar-ruhuna huwa alquran, muka yi maka wahayin alqur'ani, bihi tahya alqulub, da qur'ani ne zukata ke samun rayuwa, da qur'ani ne ke samu zukata ke samun rayuwa ko alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, alaysa kadhalik? Min amrina, da umarnin alladhi nuhi ilayka, wanda muke wahayin nan zuwa gare ka, ma kunta tadri mal kitab, baka kasance ka san me ake ce ma littafi ba, ai ta'rifu qabla al-wahyi ilayka, baka sani ba kafin ai wahayi zuwa gare ka, mal kitab, menene littafin alquran, wala iman, ko baka san menene imani ba, ai shari'a shine shari'o'insa, wa mu'alimihi, da kuma ilmomin Allah. Wan nafi, wato nafi da ke cikin wannan aya mu'allaqu lil fi'li anil amr, wa da alaka da fi'lin, amma ba da abin da bi ba su kuma sadda masaddar qur'ani, yana mahallin wato qur'ani guda biyu. Walakin sai dai ja'alnahu, mun sanya shi ai ruh, shi wannan ruh din, aw kitab ko kuma alqur'ani, nuran, ya zama wani haske na hadibihi, wanda za mu rinka shiryarwa da shi man nasha'u, wanda muke so, min ibadina, daga cikin bayanmu. Allah ka sa mu cikin su. Wa innaka, lalle kai, la tahdi, lalle kana shiryarwa, ai tad'u bil wahyi ilayka, kana kiran mutane da wahayin da ake yin shi zuwa gare ka, ila siratin mustaqim, ya zuwa ga hanya mai kakkiya. Ai dinin Islam shine addinin musulunci, siratul lahi shine hanyar Allah, allazi lahu ma fis samawati wal ard, Ma fil ardi, wanda abin da ke cikin samai da ƙasai na Allah ne, mulkan mallakan sa ne, wa khalqan halittan sa ne, wa abidan ko bayin sa ne. Ala, ku saurara, ila Allah tasirul umur, zuwa ga Allah al'amura suke komawa gaba ɗaya. Turja'u, ake mai da su, kama ja'ar, kamar da suka zo mini daga gare shi, bi rufihi ta'ala bi ibadihi. Duka wannan yana daga cikin tausayin Allah ga bayinsa. Idan kun lura da kyau, Allah madaukakin sarki ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. A wata aya kuma Allah madaukakin sarki ya ce laysa alayka hudahu, shiryar da su ba hannunka yake ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya so ko. Sannan a wata yake ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Innaka, lalle kai, la tahdi man ahbabta, baka iya shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha, Allah ne yake shiryar da wanda yake so, huwa a'lamu bil muhtadin, shine mafi sanin wanda ya dace da shari'a. To idan ka lura da ayoyin sai kaman akwai tanakuri, ma'ana akwai warwaran juna. Nan Allah ce mai lalle kana shiryarwa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, can kuma an ce mai laysa alayka, baka shiryarwa. Na ba ta gani an ce maka kuma innaka la tahdi man ahbabta. Da wannan ne suka ce to kenan shiriya idan kun lura da ayoyin zai zama shiriya iri biyu: akwai hidayatul irshad wal bayan, akwai kuma hidayatul tawfiq. Ma'ana idan aka ce hidayatul irshad wal bayan shine a shiryar da kai ai maka bayani ga inda ga gaskiya ga bata. Kun gane da kyau? Ga shiriya ga zalunci, ai maka bayanin su karara, shi ma wannan an ce mai shiriya ne. Kun gane da kyau? Sannan kuma a baka dace, akwai kuma shiriya na a baka dacewa kuma ka bi mai kyau wanda za ka kai ka aljanna. To ita wannan ana kiranta hidayatul tawfiq, wannan ana kiranta hidayatul irshad wal bayan. To ita wannan ayan wanne ne? Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Shi ne za a ma bayani ka gane gaskiya ka gane.
Yawwa, shine hidayatul irshad wal bayan ko? Shine wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, siratin lahi, hanyar Allah, allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wanda abin da ke cikin sammai da ƙasai nashi ne. An gane da kyau? Can kuma da ya ce laysa alayka hudahum, ma'ana hidayatu tawfiq, a shiryar da mutane su hau daidai ba aikin ka ba ne, aikin waye? Aikin Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shiryar da wanda kake so ka ɗaura shi akan hanyar Alqur'ani. Muthbitun fi ummil kitab, tabbatacce ne yana cikin uwan littafi. Ai asalul kutub shine asalin littafai, ai lawhul mahfuz shine lawhul mahfuz, kamar yadda Allah ya faɗa a wuri ya ce bal huwa qur'anun, bal huwa qur'anun, sai ce me? Lawhul mahfuz. Bari shi qur'anun ne, abin karantawa ne, majid, kuma abin girmamawa, amma asalin shi daga ina ke? Fi lawhil mahfuz. An gane da kyau? Daga ainihin lawhul mahfuz ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Nan kuma ya ce wa innahu fi ummil kitabi, lalle shi alqur'ani asalin sa daga uwan littafi yake. Ina ne uwan littafi? Lawhul mahfuz. An gane da kyau? Ladaina, yana wurin mu ne. Shi Ummul kitab yana ina ne? Ladaina, yana wajen mu ne. Eh, a ai badalun inda, wato ya canja daga inna, ai la ali la lamira la Aliyu, wato maɗaukaki ne alal kutub, akan littafai kamar da wanda suka gabace shi. Hakimu, sannan kuma shi wannan littafi cike yake da hukunci da hikimomi. Zu hikimacin baligha, ma abocin hikima ne wanda take gamsasshiyar hikima. Afa nadribu ankum dhikra, yanzu kawai sai mu kau da kai game da saukar da alqur'ani safhan, saboda wato saboda kun kau da kai imsakan, mu kuma sai mu kame mu daina saukar da shi. Fala tu'maruna, ba za mu umarni ba, li ajali an kuntum qauman musrifin, saboda kun kasance mabarnata, ai mushriki ne mushriki kawai shi kenan, saboda haka ba za mu saukar da Qur'ani ba. Wannan aya akwai maganganun malamai wajen fassaranta da dama, amma bari mu karanta waɗansu daga cikin izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, Allah ce a fanadribu ankum zikra, na ce ne yanzu za mu kau da kai game da saukar da alqur'ani, kawai mu daina saukar da shi safhan, Lafazin safa shine fatan kiya. An gane saboda kun kawo dai kun yi kenan. An kuntum qawman musrifin, saboda kun zama mushrikai, shikenan kawai sai mu daina saukar da wa'azi, sai mu daina saukar da Qur'ani. Zai yi haka? Kaman Imam Dhahak da wani suka ce al-muradu bi-dhikri al-azab. Shi kai shi afa nadribu ankum adh-dhikr din, adh-dhikru a nan shine al-azab, shine ne azaba. Sai ya zama ma'anar shine afa nadribu ankum al-azab, yanzu kawai sai muke muku azaba safhan tunda kun kawo da kai, an kuntum qawman musrifin, don kun zama mabannata, shi kina ba za mu muku azaba ba. Wala nu'aqibukum ala israfikum, ba za mu muku uquba akan bannan ku ba, wa kafarkum wa kufrikum, da kafircin ku, sai mu ƙyale ku. Eh, zai yi? Ibn Abbas ya ce ma'anan afanadribu ankum zikra af hasibtum an nasfaha ankum al'azab, kawai kuna zaton sai mu kawo da kai daga yi muku azaba? Eh, walamma taf'alu ma amartum bihi, bayan ba ku aikata abin da muka ba ku umarni da shi ba, abin da muka ce ku yi ba ku yi ba, shikenan kawai sai mu ki muku azaba. Haka kuke zato? Eh, wani zuwa da suka ce almana a takdhibuna bil qur'an wa la tu'aqabuna, kuna nufin kawai za ku kare ta Qur'ani, shikenan sai a ƙyale ku, ba za a yi muku hukuma ba. Haka kuke zato? Ku kare ta Qur'ani, Allah ya aiko manzo musamman, ya saukar da littafi musamman dan ku, ku karyata, kuma Allah ya ƙyale ku. Zai yi? Imam Suddi ya ce almana afana turukukum sudan wala na amurukum wala nanhakum. A kuna nufin kawai mu ƙyale ku haka nan, ba za mu ba ku umarni ba, ba za mu yi muku hani ba, mu ƙyale kuma umarni ba hani, kowa iskanci shi zai yi? Imam Qatada ya ce afanuhlikukum wala na'murukum wala nanhakum, yanzu ma hallaka ku ba tare da mun ba ku umarni kun kibi ba, ba tare da mun hana ku kun kyanuwa ba, sai mu halaka ku? Eh, Allah zai muku haka? Duka waɗannan maganganu da malamai suka yi, abin da yake nuna shine Allah madaukakin sarki ba zai muku azaba ba sai ya ba ku umarni kun bi. Ina ba ta an gani. To daga lokacin da ya ba ku umarni kuka ki, ya hana ku kuka ki, me abin da zai yi waya? Shine ma'ana afaradribu an kuma zikira, yanzu kawai sai mu kau da kai game da saukar da Alqur'ani safan, saboda kun kau da kai, an kuntum kawai musulmi, saboda kun zama mushrikai mabannata, sai mu ƙyale ku haka nan. Haka zama sai wani saukar kuma za ku ba.
Yanzu wannan malamai guda huɗu da suka kawo wannan Guda huɗu nan.
Maganganu malamai ne.
Yanzu kowanne in ka zo fassara shi a kowanne ya ɗauki kowanne ma'ana.
Kowanne aya ma ta ɗauki wannan ma'anar. Idan kuma ka iya dunkule sai gaba ɗaya, to duka ma'anar aiki. Ina ba ta an gane da kyau. Don kowanne aya tana ɗaukan sa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai Allah ya ce.
وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Sai Allah madaukakin sarki ce wa kam arsalna min nabi, ai mun aiko annabawa da yawa. Mun aiko annabawa da yawa fil awwalina, a cikin mutanen farko. Ko ba gaba ko kai yanzu a tire ka ji wuya, sai ka ƙirga 18 a wuri ɗaya.
Gaskiya ne.
Ko ba gaba sai ka ƙirga 18 a jere. To shi ne Allah yake cewa ai ba ta kanku muka fara aiko manzanni ba, mun aiko manzanni da yawa, mun aiko annabawa da yawa a cikin al'ummomin da suka gabata. Amma wa ma ya'tihim min nabiyyin, babu wani manzo da ya taba zuwa musu illa kanu bihi yastahzi'una, face sun wulaƙanta shi, face sun masa izgili. Ka kastihza'i qaumika bika, kamar yadda mutanen naka suke maka izgili. To su ma haka suke ma wayancan mutane. Wa ma ba wa hada ma da kaga wannan tasliyatu lahu sallallahu alaihi wasallam, rarra shine ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Domin a rarrashe shi ba ta kansa aka fara ba. Kuma Allah madaukakin sarki na wa annabi irin wannan rarrashin a wuri da yawa cikin Qur'ani. Wa laqad kuzziba rusulun min qablik. Karanta.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi wa laqad kuzziba rusulun min qablika. Hakika an karanta manzanni da yawa da suka gabace ka. Fa sabaru, amma sun yi haƙuri ne. Wa uzu, kuma an cutar da su. Sun yi haƙuri alama kuzzibu wa uzu, akan abin da ake musu da karetawa da cutarwa sun yi haƙuri hatta atahu nasruna, har sai da nasarar mu ta zo musu. Sun yi haƙuri. Ina ba ta an gane.
Na'am.
Wannan da yake nunawa ana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kar ya fushi, yayi haƙuri. Waɗanda suka gabata su ma an musu irin wannan ainihin tambayar. A wani wuri Ubangiji ya ce wa yastajilunaka bil azabi wa yastajilunaka bis sayyi'ati qabla al hasanati wa qad khalat min qablihim al-mathalat.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa yastajilunaka bis sayyi'a, suna gaggawa neman maka azaba, da an yi magana su ce kawo bala'i, da kai magana su ce kawo azaba, qabla al hasana, kafin rahama. Komai suka tashi da kai magana ce to zo da azaban mana in kana in gani sai kake. Allah shi alhalu wa qad khalat min qablihim al-masla, misalai na irin wannan ya faru da yawa a baya kuma an karanta musu. Wa inna rabbaka la dhu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim, lalle Ubangijinka mai yawan gafara ne, mai yawan rama ne, mai cike da gafara ne akan zaluncin su. Sannan kuma amma inna rabbaka la shadidul iqab. Duka wannan Allah na rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani wuri na ce mai fasbir kama sabara ulul azmi na rusul, ko kai haƙuri kamar yadda manyan manyan cikin manzanni suka yi haƙuri, wala tasta'jil lahum, kaka musu gaggawa. A wani wuri ce mai fasbir sabran jamila. Duka dan Allah ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai ya ce fa halakana ashadda minhum badasha, mun halakar da waɗanda suka fi su tsananin ƙarfi. Su suwa?
Su mutanen da, mutanen baya.
Su mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan isgirin da suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauke sarki ce ai mun halakar da wanda suka fi su tsananin ƙarfi. In suna takama da tattalin arziki ne, mun halakar da waɗanda suka fi su ƙarfin tattalin arziki. Idan suna takama da ƙarfin jiki ne, mun halakar da waɗanda suka fi su ƙarfin jiki. Idan suna ko me suke takama da shi, Allah ce mun halakar da waɗanda suka fi su. Shine ma'ana fa ahlakana ashadda minhum batsha wa ma ba mafalul awwal, ko misalin su ya shuɗe a ayoyin baya. Sifatuhum, sifar su ya shuɗe fil ihlaki, wajen halakar da su. Fa'aqabu wa fa'aqibatu qaumika kazalik, su ma karken mutanenka irin wancan abin da ya samu al'ummomin baya. Allah ya samu dace.
Amin.
Sai Allah madaukakin sarki ce
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Gyara.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Waye shi?
الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wala in sa'altahum, kuma wallahi da zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal ard, wane ne ya halicci sammai da ƙasai? Wanda ce wannan lamu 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 kasmi ne, lamu lamu da rantsuwa ne. Ka tambaye su man khalaqa samawati wal ard, wane ne ya halicci sammai da ƙasai? La yaquluna, da za su ce maka ai hazafu minhum nun rafi li tawali nunat wa wawu damir li tiqai sakinin. Asalin shi la yaquluna ne, an gane da kyau?
Na'am.
Sai aka hazafin wa nun guda ɗaya, aka hazafin kuma wawun jama'a, wawun jama'a. La yaquluna, za su ce maka kalaqahunna, wanda ya halicci sammai da kasai, al-azizu, mabuwayi, gagararre ne wanda gagaru kowa, al-alimu, Kuma masani ne. Shine wa kenan?
Allah.
Akhir jawabi, wannan shine karken ansan da za su baka. Ai Allah, za su maka Allah ne zul izzati, ma'abocin buwaya, wal ilmi, da ilimi. Zada ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara bayani akan ko shi waye Allah ne. Sai ce allazi ja'ala lakum al-ardha mahda, shi ne wanda ya sanya muku ƙasa, wato wanda ke shimfidaddiya ga ta nan, firashin, wato matsayin shimfida, kalmahdi bisabi, kamar shimfidar da ake ma yaro. Wa ja'ala lakum fiha subula, ya sanya muku hanyoyi a cikin ƙasa, a turukan hanyoyi da Allah kun tataduna, domin ku shiru, ila maqasidikum, zuwa ga manufofinku, a fi safarikum, a halin tafiyan, a halin tafiye tafiyan. Wa yadullu lakum hadha, yana muku nuni da wannan, ala khairi ma ja'akum bihi nabiyukum, akan mafi alkhairin abin da manzon ku ya zo muku da shi. Fa innahu mislu sabil, shi abin da manzo ya zo da shi kamar wata hanya ce, ya akuzukum, wanda hanyar nan zai ɗauke ku, idan tabatumuhu, idan kuka bi shi, ila sa'adati aw ila sa'adati al-abadiyya, zai kai ku zuwa ga dacewa na har abada. Wa yusilukum ila al-maqir al-asma, kuma zai ainihin sadar da ku zuwa ga ainihin matabbata wanda take mafi dacewa. Sai Allah madaukakin sarki ce. Allah ya sa mun dace. Saboda Allah madaukakin sarki yana yin bayanin kansa bayan su sun ce Allah ne ya halitta sama da kasai ko? To shine sai Allah ya ƙarin bayani da kanshi. To kuma bayan ma sun mai da kasai din kuma shine ya sanya muku ƙasa mahadar. An gane? Wa ja'ala lakum fiha subula. Ya sanya muku hanyoyi ga sunan. Zai da aka tambaye ka wannan hanyar da aka buka tafi nan, wa ya fitar da ita, wa ya tsaga ta? Wannan.
Allah.
Wa ya tsaga ta ake binta?
Allah. Allah.
A ku tambaye ina angon. Kuma kana idan ma baka gane wannan ba, to ka je daji inda ma mutane ba sa bin gari suka ga hanyoyi. Wa ya tsaga wannan hanyoyin?
Allah.
So da sannan wannan hatta wannan titin da kuke gani duka bi ake
Iyaye
bin su ake, ko lokacin da aka zo za a yi asali akwai alamar hanya wurin. Wa ya tsaga ta?
Allah.
Allah ne. Ina fata an gane ko. Ko dai mutane suna bi ko kuma dabbobi suna bi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya buga muku wannan misali ne yadda ya sa muku wannan hanyoyin kuke bi ku je inda za ku je. To haka ya sauka muku da wannan Qur'ani dan ya zama shi ma hanya ne na duk wanda ya bi shi kuma zai kai shi zuwa ga aljanna. Ina fata an gane. Allah ya sa mu fahimta.
Amin.
Ai dan ya sayar da ku zuwa ga matabbata mafi dacewa. Matabbata mafi dacewa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم. Yawwa, alhamdulillah. Akwai yan uwa da suke makarantu, musamman ƴaƴanmu da kuma ɗan uwa ɗalibanmu da suke manyan makarantu, waɗansu suna makarantu, waɗansu suna ABU, suna makarantu daban-daban don ci gaba da karatu. To kuma sun fara jarabawa jiya waɗansu daga ciki. So da haka kuma gaskiya akwai barazana da yawa, tunda da kun sani al'amuran da suke tafiya. Ana ta kashe kuɗi masu yawa, sannan kuma kaga dole akwai buƙatar cin jarabawa. Kuma abu ne wanda yake dole ka komai ƙoƙarin ka sai ka hada da addu'a. In dai duk abin da aka ce maka jarabawa sunan shi, to yana buƙatar addu'a kawai. Ina fata an gane. Wata rana mun zo za mu yi jarabawa, abin da zai baka mamaki ka gane cewa yin Allah ne. A sai aka mana cikin tambayar da aka mana akwai jarabawa, akwai tambayar da ta fito a nahawul wadi. Wallahi tallahi bayan na haddace da haddace karatun zuwa ranar da za a yi jarabawa na fi shekara 5. Tun kafin in fara karatu na riga na iya na haddace wurin tuni, na ma haddatar da mutane da yawa. Amma ina zuwa zan ɗaura, Allah ya ɗauke shi. Gashi ina kallon shi a zuciya na manarsa bai zan rubuta. Dole ƙarshe abin da ne shi ne sai na tsallake wannan tambayar, sai na ta gaba. Sannan kuma ita ce tambayar ta fi mun mafi sauƙi a cikin tambayoyi. Amma dole sai daga baya na yi ta addu'a da ta neman taimakon Allah, na gwada ma Allah fa na gaza fa, haddan nan fa Allah ba ta fa. Allah haddan nan fa ba ta fa. Allah kai da kai da taimako. Wallahi sannan sai daga baya sannan ta dawo. Abin da aka fara mu shine sai aka gutsuro mu, amma kana da farko.
Shi wani mai ta addu'a tukuna, sannan Allah madaukakin sarki ya sa farkon ya dawo. Ina fata an gane. Don mu gane cewa jarabawa ita ba wai rashin, ba wai ka iya, ba wai rashin iyawa ba ne. Kana iya iyawan gaba ɗaya, shi yasa ana so duk lokacin da ka zo ka nemi taimakon Allah tukuna. Ba iyawanka ba. Idan ka kuskura ka zo za ka gwada iyawa, sai Allah ya barka da iyawanka. Sai yaya kuma? Dama har da kayan waye in ya riƙe ba. Saboda suna buƙatar addu'a. Muna roƙonka ya Allah, albarkacin wannan wata da muke ciki, albarkacin wannan hidima da muke yi wa na da muke na littafin ka, Allah muna tawassuli da wannan zama da wannan ibada da muke na azumi. Allah, waɗannan yara mu da suke manyan makarantu, muna roƙonka ya Allah ka ba su nasara. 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 Allah, duk wani lecturer da yake yunkurin ba su matsala, Allah ka ɗauki hankalin shi akan su. Allah, duk wani lecturer da yake ƙoƙarin ya yi musu da damuwa, Allah ko da gangar ko da kuskure, Allah muna roƙonka, Allah ka kauda hankalin shi abin da suke yunkurin yi da cutar da 'ya'yanmu. Allah, waɗanda kuma suke so su taimake su, Allah muna roƙonka kai ma ka taimake su. Da duk wanda suke so su taimake su akan ɗawainiyar da ake yi, Allah muna roƙonka kai ma ka taimake su. Allah muna roƙonka duk abin da yake mai wahala ne, Allah ka sauƙaƙe musu. Allah, duk abin da yake mai wahala ne, Allah ka sauƙaƙe musu. Allah, duk abin da yake mai sauƙi ne, Allah ka ƙara sauƙaƙe musu. Allah, duk abin da yake mai sauƙi ne, Allah ka ƙara sauƙaƙe musu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama, roƙonka bukatun mu alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah ka shigar da su cikin aljannar firdaus. Ya Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu sanyi ido gare su. Ya Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah muna roƙonka ka haɗa mana su a gidan aljannar firdaus. Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu aminci. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah, wannan fitina na kidnapping da take addaban mu a wannan ƙasa, muna roƙonka Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Ya Allah ka yaye mana. Ya Allah mun tuba, Allah ka yaye mana wannan musiba. Ya Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka sani wannan hidima da ɗawainiya ba za ta yi ba in dai ba a zauna lafiya. Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Allah ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.